To, za mu so mu ji cikakken sunanka.
To, sunana dai Bilal Mustapha.
Bilal Mustapha. Akwai wani suna da ko masu kallo suka fi kiranka da shi?
Ƙwarai kuwa, akwai sunaye da yawa. Wasu za ka ji suna Alhaji Lawan, wasu kuma Ɗan Ladi. Haka dai wannan sunan an fi kirana da wannan sunayen guda biyu.
A wane fim ka fito a Alhaji Lawan?
A Labari Na.
Shi kuma Ɗan Ladi fa?
A Zo Mu Zauna. Still akwai guda ɗaya kuma Biliya. Shi ma yanzu ana yawan kirana da Biliya.
Haka ne. Gashi a iya cewa ka shigo masana'antar Kannywood a sa'a, domin producers suna ko daraktoci suna ta rububinka. Menene sirrin?
To, shi zan iya cewa jajircewa ne da juriya. Sannan kuma da duk abin da aka ce aiki ne, in ka ɗauke shi a matsayin business, sana'a, ka ɗauke shi da gaske, to wannan yana ɗaya daga cikin sirrin da na ɗauka. Ina riƙe abin da nake yi da gaske.
Wato daga cikin fina-finan da suka fito da kai, kila akwai fim ɗin Labari Na ko series. Ɗan ba mu takaitaccen bayani game da role ɗin da kai playing a Labari Na tukuna. Sabon Labari Na.
To, Labari ne dai na fito a Alhaji Lawan, inda na fito a wani bawan Allah da ya basaja a matsayin mai kuɗi, amma fa ba mai kuɗin ba ne. To, shi ne role ɗin da na yi.
Idan a rayuwa ce ta zahiri, me wannan yake so ya nuna?
Eh to, a rayuwa ta zahiri abin da wannan yake so ya nuna ba abu ba ne mai kyau gaskiya. Eh, saboda irin wannan zai iya kawo matsaloli da dama. Eh, kamar yadda aka gani matsalolin da dama sun faru a fim ɗin. Yawwa.
Haka ne.
Eh.
Wannan kamar yana alamta cewa a yanzu a wannan zamani akwai 'yan mata masu son abin duniya. Samarin fa, dan a ciki ba ku nuna inda kuma ga wasu matasa maza wanda su kuma suke son abin duniya. Me za ka ce kan wannan?
Eh to, na mata ne fito fili gaskiya. Amma samarin ma akwai. Don yanzu a wannan zamanin da muke akwai samari ma wanda su ba su da buri sai dai su karɓe wa mata kuɗi. Suna bin irin, me zan ce, mata masu kuɗi, ko kuma mutum zai ce hajiya yake nema ya aura, duk akwai su. So wannan zamanin dai gaskiya ana fama da irin wannan abubuwan. Amma dai har gwara na matan, na maza kuma ya yi muni. Don macen aka ce tana son kuɗi, dama mata an san su da son kuɗi. Amma namiji kuma mace ta bashi kuɗi, an shiga wani layi daban.
Ba ka ganin tsabar soyayya ce?
To, ni dai a ɓangare na gaskiya bana tunanin tsabar soyayya ce. Idan kana namiji ka tsaya da ƙafarka. Saboda duk lokacin da ka tsaya ma mata suna baka kuɗi, ai a gaba akwai reni gaskiya. Eh.
Kenan kana so ka ce da wata za ta zo mai kuɗi ko 'yar mai kuɗi ta ce tana son ka, kai ba za ka aure ta ba ko mene?
A'a, zan aure ta mana. Amma dai ba wai don abin da za ta bani ba, sai don son da nake mata.
Ka taɓa shiga rayuwar soyayya?
Ƙwarai kuwa, na taɓa yi a baya.
To, ya ta kasance?
To, ta kasance dai gashi nan babu daɗi za a ce.
An yi aure daga baya ko har yanzu ba yi ba?
Eh to, gaskiya ba a yi ba.
Duk wanda ya ga Bilal Mustapha a kaya shirga-shirga yana fitowa a gentleman zai ce attajiri ne mai ruwan sha. Me yasa daraktoci suke ɗora ka a wannan role ɗin?
Wato shi wannan role ɗin, role ne da yake fitting ɗina gaskiya. Ni kaina ina son ne wannan role ɗin. Saboda da lokacin da na sha babbar riga, na ci hula, na zauna a ƙaton falo, kawai sai in ji wata izza ni ma tana hawata.
Haka ne. A fahimtar ka, misali da za a ɗauki wani role a baka ba wannan ba, kana ganin zai dace da kai?
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai kuwa, saboda shi jarumi sanin da aka yi masa ya iya role da dama, ba wai sai abu ɗaya ba. A iya ɗauko wani abu a ce ka yi, kuma ana son ka delivering, to ana son ka yi shi perfect. Ƙwarai kuwa zan iya wani role ɗin ba wannan ba.
A wata mafita, Wani shiri da ainihin su Sheshe suka yi. Ka fito a kan magana aure kuma har ma kana wulaƙanta. Ya ka ji a ranka yadda ake jan ka a ƙasa?
Gaskiya dai babu daɗi. Babu daɗi dan inda a zahiri ne, wato idan na je bango ma zan iya faɗa.
In a zahiri ne. To shikenan, yanzu bari mu kalli rayuwar fina-finai da ake yi a halin yanzu. Kafin mu shiga tsundum, ka iya gaya mana aƙalla fim guda 10 da ka fito wanda a yanzu ake yayin su ko kuma ake ganin su?
To, akwai dai fina-finai da dama, akwai wanda an gama haska su, akwai kuma wanda ana kan haska su, akwai kuma wanda suna nan za a fara airing ɗinsu, haskawa kenan. Akwai irin su Ina da Mata, Zo Mu Zauna, da wannan su an daɗe da haska. Akwai irin su Rai da Rai, akwai irin su Manyan Mata wanda a halin yanzu yana nan ana haska shi ƙwarai kuwa, wanda na fito a Buliya kenan. Akwai Labari Na wanda shi ma an gama haska shi, ɓangaren mu kenan. Akwai Wata Mafita wanda shi an ɗauka amma ba a fara sakawa ba, na Alhaji Sheshe kenan. Akwai Matan Gida wanda shi ma an ɗauka amma ba a fara haskawa ba. Akwai su dai da dama.
Akwai su da yawa.
Eh, da dama gaskiya.
Haka ne. To, daga cikin waɗanda ka ambata dai akwai Labari Na har yanzu. Da za a baka ajiye maka a faifai, Fatima Labari Na da Amina Labari Na, a zahirance, wacce za ka ɗauka da sunan aure?
Gaskiya zan ɗau Fatima. Zan ɗau Fatima.
Halinta a waje daidai yake da na cikin fim kenan ko mene?
Gaskiya a zahiri dai mu'amalanta ta da nai tana da hali mai kyau gaskiya.
Me amfanin laifin Amina Labari Na?
Wallahi ba ta da laifi. Kawai dai ka san kowane ɗan adam da irin zaɓinsa.
A cikin 'yan matan fim, wacce ka fi so a ce ta fito a budurwarka a cikin fim?
To gaskiya
wajen iyawa, ba wai soyayya ba.
Gaskiya dai ni kusan kowace jaruma aka haɗa ni da ita, nakan ji daɗin aiki da ta, saboda ni ina da ɗan, ko da na ga irin sabuwa ce haka, nakan iya cewa mu yi rehearsal kafin a ɗauka. Saboda shi wannan rehearsal ɗin idan muka yi yana iya bin jikinmu, sai ka ga idan aka zo ana ɗauka, za ka ga muna yin shi lami lafiya gaskiya.
Wai misali, kamar ƙwallon ƙafa ne a ce an haɗa ka da ɗan hannunka, ka fi jin daɗin abun nan. A 'yan matan fim ba ka da 'yar hannu?
Kai, gaskiya dai to akwai su da yawa zan iya cewa, tunda duk kusan jaruman dai in muna aiki da su ina jin daɗi gaskiya.
Haka ne. Akwai wani Pandora Award da aka yi bara wanda ita Fatima ta sami nasara. Bana kuma sai wata yarinya daban, ba zan iya tuna sunanta ba, ita ma ta sami nasara. Ni ban ga samari suna samun nasara a cikin wannan award ba. Me yake faruwa? Ko ba ku iya ba ne?
To, ni dai lamari na shi wannan award ɗin, zan iya cewa kamar ba su fiye bin cancanta ba gaskiya. Saboda idan cancanta suke bi suna ba da award ɗin, akwai wa'anda bai dace a ba su wannan award ɗin ba. Ko so mu gaskiya ni kaga ba a taɓa tuntuɓa ta ta ɓangaren wannan award ɗin ba. Ba wai ba mu iya ba ne, daidai gwargwado mun iya. So akwai dai yanda tsarin su yake su masu ba da award ɗin.
Bari mu sake koma kan personal life ɗinka dai. Ya aka yi ka samu kanka ma a jarumin fina-finai?
To, shekaru da dama. Akwai wani lokaci da muke da wani ɗan group da muke ɗan harkar raye-raye, irin background dancers haka. To a wannan lokaci na tsinci kaina na fara yin wannan sana'a ta Kannywood. A wannan lokaci mu rawa ma muke a bayan jarumi.
Background.
Background gaskiya. Shi muke yi a lokacin. A hankali a hankali muka zo Na daina wannan, na dawo wakafa sake cewa ko extras, in tsaya a nan a yi background da ni, ko kuma a ce kawai wuce mun kyamarar nan. Daga nan kuma a hankali muka fara sun ɗaya, sun biyu, sun uku, har Allah ya kawo mu wannan matsayi da muke yanzu.
Haka. A cikin jarumai maza, kana da ɗan hannunka wanda misali kana son a haɗa ku domin kuna iya performance fiye da kima?
To gaskiya jarumai maza, musamman ma yanzu fina-finan da nake yi, jaruman da nake haɗuwa da su gaskiya suna bani abin da nake so. Suna bani abin da nake so, muna aiki sosai gaskiya.
Da za ka yi fim, kai casting, kuma kai ba ka son ka fito a role ɗinka na matsayin leading character, wa za ka ɗauko ka sa a madadinka?
Gaskiya ni inda zan yi hakan, akwai sababbin fuska da zan iya sakawa wanda na ga suna irin abubuwa irin nawa, wanda ba su samu dama ba sosai, domin su ma su samu wannan damar.
Ba da misali da fim ɗin da suka fito mana.
Akwai Ibrahim Dadi, wani ɗan Kaduna. Yana matuƙar ƙoƙari sosai kuma yana iya duk irin role ɗin da ni nake yi.
Yana burge ka?
Ƙwarai kuwa. To jama'a masoya, zan yi amfani da wannan dama domin na miƙa saƙon gayyata na ɗaurin aure na da za a yi wannan Disamba ɗin 21 ga wata, ranar Lahadi kenan, a Na'ibawa, masallacin Juma'a na Hud, insha Allah.